Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu an kashe wani mai goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi a Sokoto. Dr. Idris Dutsen Tanshi kowa ya san cewa yana kan bakarsa na maganar da ya ce shi baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda aka samu wani mai goyon bayansa wanda shi ma ya so yana ci gaba da maimaita wannan kalma, inda mutanen jihar Sokoto suka fusata suka ga wannan bawan Allah da cewa wannan bawan Allah yana izgilanci ne yake yi kuma yana zagi yana ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka kasa haƙuri suka kai shi lahira. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin cikakken bayani ba daga bakin mai girma Sarki Zaki. A yi sauraro lafiya.
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a sunana Sarki Zaki MK Kidala Salo Mai Kankan. Za ku ga topic na rubuta me yake faruwa ne a Sokoto. Yanzu haka ga abin da ke faruwa, an kashe wani bawan Allah ne a Sokoto. Ya zo ya maimaita wannan kalamu da yake cewa wai shi baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a yi masa, a yi masa. Ina gani wai abin da ya faru kenan. To amma ni shawara na ga 'yan Sokoto ko kuma duniya gaba da irin abu haka, a bar ɗaukan doka a hannu. A bar ɗaukan doka a hannu. Yanzu shi wannan bawan Allah gashi na wai an kashe shi. Jama'a don Allah don Annabi kowa ya very careful. Kowa ya careful. A ga yana cikin ababen da muke magana. Wa 'yan Sokoto sun ce wayannan ababa su ba su ɗauke shi a ma'anar cewa baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wasu sun ɗauke shi ma'anar cewa zagi ne, zagi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ɗauke shi cewa ma'anar zagi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan gashi na an kashe shi, an kashe shi yanzu yanzu nan yau da safin nan kenan an kashe shi. Kuma cikin wayanda suka yi kisan an kama mutane biyu. Wa alaikas salam Malam Lawal Yarima, Allah ya taimake ka, na ni kare Malam Bashir, Allah ya taimake ka. Yanzu nan gashi an kashe shi, an kashe shi. Kuma wayanda suka samu, wayanda suka yi wannan ababa, an samu an kama mutane biyu a ciki yanzu haka suna hannun 'yan sanda. An kama mutane biyu a cikin haka. Shi yasa jama'a saboda Allah sallallahu alaihi wannan kalamu da an riga an janye kuma an barta ma, ina gani wallahi shine mafi alkhairi. A janye a barta, saboda wani kanda ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ba haka ya ɗauke shi ba. Kanda ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ba haka sam ya ɗauke shi ba. Ba haka sam ya ɗauke shi ba. Kuma duk kadiyan da ya faru ba wanda ke nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne sam. Shi yasa ina gani tun da mu duka mun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne, to da mu bar wannan magana, masu maimaita wannan magana don Allah, masu maimaita wannan magana don Allah a daina sam, a daina, a daina wallahi. So yana ɓata ma wasu rai. Sa'annan don Allah don Annabi, kaman kan da aka yi a Sokoto nan, da muna roka duk kowane ne a daina ɗaukan doka a hannu, a daina ɗaukan doka a hannu. In abu haka ya faru, a kai wa hukuma, a kai wa hukuma kara. Don Allah don Annabi, don Allah don Annabi a daina ɗaukan doka a hannu, a daina. In abu haka ya faru, wanda yi wannan magana shi a ɗauke shi bai da kyau. Saboda Facebook ne ban son saka bidiyon da na saka muku bidiyon da saboda Facebook ban son nuna muku, nuna dai video ga dai gashi nan dai haka dai, amma ban son play video saboda Facebook, ban son play wangan, okay. Ku ya kuna zuwa.
Okay. 'Yan Sokoto ne suke rubuta mini. 'Yan Sokoto wanda suka turo min da wannan sako, abin da ya faru gun su Sheikh Idris Gelgel. Ina gani abin da ya faru kenan yanzu haka, yanzu haka nake muku magana. Shi wannan bawan Allah an kashe shi. An kashe shi ya dab da sallar nan an kashe shi. Me tambaye kanka, me amfanin mutum ma ka fito ka, me amfanin wannan? Ka fito ka zo ka nuna a'a, ni ba na neman taimako annabi. Ya riga an yi, an wuce, malluma sun zo suna karantarwa, wanda suka ce babu ba nema suna kawo hujja, wanda suka ce ana nema suna kawo hujja. To don Allah don Annabi ya kamata a tsaya a kan. Amma kan wani ya tsaya saboda a ina so in ya bawa wasu haushi, shi yasa ni ma zan zo in maimaita. In ka zo ka maimaita wannan word, amfanin me? Me ina zuwa ina tambayar jama'a, me amfanin wannan? Me amfanin wannan? Zuwa maimaita wayannan kalamu, me amfanin wannan? Ya zo ya kai gashi nan yanzu musulmai kwana shekarun baya an yi haka tsakanin Krista da musulmi, bi ma'ana lokacin da aka yi wa Dabura irin abu haka tsakanin Krista ne da musulmi. To yanzu gashi ya zo ya kai tsakanin musulmi da musulmi, ana cin kanmu akan wayannan ababa. Don Allah don Annabi, me amfanin maimaita wayannan ababa? Don Allah ya kamata a daina, ya riga ya wuce. Ya riga ya wuce. Sa'annan don Allah don Annabi, ina kuma ƙara maimaita wayannan ababa. Masu dokan doka a hannu, kaman kan da aka yi wannan, aka ɗauki doka a hannu aka kashe shi, don Allah da Annabi, totally wrong. A'a, a daina, wallahi totally wrong. A daina, a daina ɗaukan doka a hannu, a daina ɗaukan doka a hannu. In abu haka ya faru, kana da kara ga malluma, kira malami, malam wani kaza, Malam Idris, Malam Abdul Fatai, Malam Nasir, ga sun, a'a, malam kaza, malami Barota, ga wani mun samu yayi wayan irin wayannan kalamu. Malami ya zo ya kawo masa ruwa, ya zuba masa hujja. Malami ya zo ya zuba masa hujja, Qur'ani da hadisi kawai, shikenan. Ya fi ɗaukan, need to be, ya fi ɗaukan mataki a hannu haka. Saboda kaga abu, ka san farkonsa amma baka san ƙarshensa ya za a kare ba. Ka san farkonsa amma baka san ƙarshensa ba. Shi yasa dan Allah dan Annabi, masu ɗaukan doka a hannu, wayanda suka ɗauki doka a hannu aka, dan Allah dan Annabi, ka a sake kuma. Don Allah don Annabi, ka a sake yin abu haka. In abu haka ya faru, kira wani, ko kuma kai kara wurin sarkin garinku, kai kara wurin 'yan sanda, kai kara wurin DSS, kai kara wurin inda zaka kai kara, a ɗauki mataki akan haka. Ka kai kara duk inda zaka kai kara, a ɗauki mataki akan haka. A kai kara duk inda za ka kai kara, a ɗauki mataki akan haka. Kuma don Allah don Annabi, masu maimaita irin wayan na baba, kai mai hujjanka? Wani yanzu ya zama wani yayi ne, ya zama wani yayi abin a shako mai, ya zama wani yayi kawai mutum a yanzu shi ma dai zo ya maimaita irin wayannan magana. Maimaita wannan magana, maimaita wannan magana, me amfaninsa? Me amfaninsa? In ka maimaita wannan magana, shi ka zama cewa kai ma ka zama wani gwarzo, ko ka zama wani, to ka shi ka zama wani abin a zo a duba ne? Kai ma ka zama wani abin a zo a duba. Shi yasa ka maimaita wannan magana? Shi yasa jama'a, ga abin da ya faru a Sokoto yanzu. Ga abin da ya faru. Ga abin da ya faru a Sokoto yanzu. Shi yasa kaga tun da farko muke take ake magana nawa, a daina, a daina, a daina. Haka kwanaki aka fito da shi, wai wani ya zo yana kamanta wani kalamun da aka yi wa gunki, aka yi wa turu zamanin baya. Yake dangana, yake kamanta, yake dangana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi fa ba abin wasa ba ne fa. Kullun na ga wa jama'a, zaka ka samu, wallahi zaka ka samu wani mashayi ne, mazinaci ne, mashayi ne, mai shan giya ne, ya bugu, amma wallahi tallahi duk da tsiyansa, duk da zinansa, duk da shan giyarsa, duk da babu, amma wallahi yanda ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda shi yake ji ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ma baya sallah ma, kan da ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi daban ne da kan da kai ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daban ne.
Wani kana ganin shi wani mugun mutum ne, wani dan daba ne, amma wallahi yanda ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam daban ne da yanda kai ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daban ne, daban ne, daban ne, daban ne. Shi yasa irin wayan ga kalamu, don Allah don Annabi, ya kai lokaci kowa ya ajiye shi, ya ajiye wannan kalamu. Eh, in kai baka nema, bashi zuciyanka, bashi zuciyanka. In kai baka nema, in aka je wurin Allah, ranar da muka mutu aka tashi aka je wurin Allah, shi ka maimaita wannan magana gaba wannan ko bashi cikin zuciyanka ma ba shi ka maimaita ba, Allah ya sa abin da ke cikin zuciyanka. In baka nema, bashi zuciyanka. Amma ya zama wani yayi ne mutum ya tsaya kan yana ta maimaita irin wayannan kalamu. Ya zama wani abin yayi ne. Shi yasa jama'a, ga abin da ya faru yanzu. Ga abin da ya faru a Sokoto, wai ya maimaita wannan kalamu, ya ce shi baya neman taimako Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jiran ya ga, wai ya ce haka dai aka gaya mini, wai yana jiran ya ga abin da za yi masa, ba abin da za yi masa, shi baya neman taimako Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine aka zo aka kashe shi. Gashi yanzu an kashe shi, bai da nidin gwada muku bidiyon ne saboda yanayin Facebook sometimes suna saka maka strike kan, suna strike account ɗinka. Amma gashi nan an kashe shi ne kamar kan da aka wa Deborah. To, ga wani wai laifin gwamnati ne. To, wasu sun koma suna debate akan, gaskiya ne, wasu kuma wai sun je sun report ma ba komai, ana duban personality ka ne, wani ana duban, ai wannan bai kai ya kawo kara ba, wannan bai da kuɗi bai kai kawo kara ba, sai ba dokan mataki. Amma duk da shi samu wani malami, duk da shi kaman kan da suka turo mini haka, mun samu malamin da zai zo ya wanke shi, ya bashi ruwa, hadisi da Qur'ani, ya masa wanka da soso da sabulu. Yana da kyau haka. To amma ɗaukan matakin nan, ku yi haƙuri, ɗaukan matakin nan ku yi haƙuri. Samu wani malami. Bai da kyau ne in gwada muku, wallahi da na gwada muku. Allah sun kashe shi, sun kashe shi murus, sun kashe shi murus, sun kashe shi. To, shi yasa don Allah da Annabi, wannan word mutum kowa ya kiyaye, kowa ya kiyaye irin faɗan wannan magana, bana neman taimako, bana neman a zuwa yi mini abin da za yi, don Allah kowa ya kiyaye. Kuma masu ɗaukar mataki, don Allah kowa ya daina. Ka kai kara, kan kowa ya ɗauki mataki a hannunsa, don Allah, don Annabi, kan kowa ya ɗauki mataki a hannunsa. Ka kai kara wurin manyan garinku. In kana ganin ka kai wurin DSS ko police ba za a ji ka ba, kai kara wurin wani babba, ko kuma samu wani wanda ka san in ya kai kara za a ji shi, ka kai kara gunsa. Don Allah, don Annabi. Shine iya saƙon da zan kawo nan. Allah ya saka mana. To wayanda wai kuma an kama wayanda suka yi kisan nan, wai an samu an kama mutane biyu a ciki yanzu haka. An kama mutane biyu suna hannun 'yan sanda yanzu haka, suna hannun 'yan sanda. Josaki, my lovely brother, Allah ya taimake ka Jojo. An samu an kama mutane biyu a cikin wayanda suka ɗauki mataki a hannunsu, suka ɗauki wannan mataki, suna ganin cewa a su gaskiya a gabansu ba isa a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana ba. Wai sun ce su a gabansu su gaskiya ba isa, wani bai isa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana ba. Wani bai isa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana. Ni da nake magana ma nake maganan cewa addini, wallahi ban sani a gab Allah dai kiyaye, Allah dai kiyaye, Allah dai kiyaye. Shi dai ka mutum ka faɗi kan Facebook ko kuma ka faɗi kan social media ka muna kallon ka dai Hausa, muna kallon ka dai abu haka. Gaskiya ko ni ban san kan da zuciya zai ɗauke ni in dai ina zaune gaba na ka a mutum kana maimaita gani ga ka ina kallon ka, gani ga ka kana irin wayannan kalamu ba. Ga mahaifina wallahi shi dai ma ka tsaya kan Facebook ka faɗi. Balle ma gabana, balle ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa jama'a, don Allah da Annabi, masu irin wayannan kalamu, don Allah kowa ya kiyaye, a kiyaye, a kiyaye hurta irin wayannan kalamu.
A kiyaye sam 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 sam. Bari in gani ko zan same su 'yan Sokoto in ji zance a bakin su. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In ga ya ake ciki, me ake ciki, mu ji su. Malam Buhari mutum, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu ji su 'yan Sokoto, me ake ciki, me ke faruwa. Jama'a ku yi haƙuri, ina kiran su. Ina kiran su ba su samu sun ɗauka ba saboda sun nuna za su je wannan state CID, za su je wurin 'yan sanda su je su duba me ke faruwa, ya ake ciki. Insha Allah mu gani inda za mu same su. Mu gani da mu same su. Okay, ina gani, oh, okay, sun shiga cikin state, ba su su ɗauki waya, wasu suna wurin state CID, ana magana da 'yan sanda. Shi yasa ba su su ɗauki, sun zuga su rubuto mini suna wurin state CID yanzu haka, ba su su ɗauki waya, ba su su ɗauki waya, suna wurin state CID yanzu haka. Shi yasa bai da need su ɗauki waya da dan so ku ji, mu ji me ke faruwa, me ake ciki. Amma insha Allah kowane information ke ciki, kowane news, abin da ke ciki, inda aka kai, inda aka tsaya, insha Allah zan zo ba ku labari. Za mu zo mu ba da labari me ke faruwa insha Allah. Amma shi wannan da aka kashe shi, an ɗauki, yanzu haka an ɗauki gawan, 'yan sanda sun zo sun ɗauki gawan. Ga 'yan sanda sun zo sun ɗauki gawan yanzu haka an wuce da shi insha Allah. Ta jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abin da ya faru kenan a jihar Kano, a jihar Sokoto, game da wanda aka kashe yanzu yanzu sakamakon maganar da ya faɗa irin ta Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda yake goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi, shi ma ya fito yake maimaita wannan kalamai ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda al'ummar jihar Sokoto suka ga su fa ba za su iya jurewa ba, suka kashe wannan mutumi suka kai shi lahira. Allah Ubangiji ya kiyaye mun da zamewa, Allah ya Ubangiji ya kiyaye harshenmu daga faɗan abubuwan da ba su daidai ba game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin ladabi da biyayya ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwa daban-daban da suke faruwa da tare da kawo muku karatuttukan malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.